Na yarda da ke, yarda da ni mi soyayya. Wasu sun yi fice a su waɗansu suna baya. Rigar yaƙi na saka ya azan kaya. Wurin raina da ni da ke mu zamo ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ubaid Malik wallafar Mamuji. Zaune suke jungun-jungun, fuskokinsu cike da damuwa da bakin ciki. Babu mai iya magana sai sautin kukan Fadima ne da ke fita a hankali a hankali. Tana roƙon Abel da Ammi da su yafe mata, wai tsautsayi ne. Cikin nauyin zuciya Abel ya ɗago ya kalle ta da idanuwansa suka yi jajar. Kafin ya kalli Amman da idanuwanta ke cikowa da hawaye tana maidawa saboda ba ta son zubarwa da Fadima hawaye, kada Allah ya kama ta da laifin saka su zub da hawaye, abin yayi mata yawa. Fahimtar abin da Abel ke nufi da kallon da yayi mata ya sa ta buɗe baki da ƙyar cikin nauyin muryar ta toshe da baƙin ciki ta ce, "Fadima, mu ne iyayenki, ba za mu taɓa zaɓar miki abin da zai cutar da ke ba, don haka ki ji tsoron Allah ki faɗa mana gaskiyar abin da ke faruwa. Ni ce na haife ki, kuma dukkaninku na san halinku fiye da ku kanku. Tun ranar da aka yi maganar ba da ke Dela, zuciyarki bata aminta ba, kuma shi ne dalilin da yasa kika hana kanki sukuni, ko ba haka ba?" Tsittayi tana ɗan share hawayenta cikin jin tsoron an fara gano ta. Ta kasa ɗago kai ta kalli kowa. Cikin tsananin fushi da bakin ciki Abel ya ce, "Haka ne ko ba haka ba ne?" A kiɗime cikin tsoro ta ce, "Eh, haka ne." Dukkaninsu wani sabon bakin ciki ne ya tarnike su, musamman ma Nuru da hawayenta suka fara gangarowa. A kyamace Ammi ta sake jefa mata kallon bakin ciki ta ce, "Saboda ba kya son a ba da ke Dela, shi yasa kika ba wani kanki yayi miki ciki saboda ki nuna ba mai isa da ke ba? Duniyar da kike so ita kika saka a gaba?" Da sauri ta girgiza kai tana mai fashewa da kuka ta ce, "Ammi, ki yi haƙuri, wallahi ba ni da ciki, amma tsoron hukuncin kashe ku da ni ma idan na je Dela aka gano yasa na ce ina da ciki, saboda Nuru ta yarda ta je ta yadda babu abin da zai samu kowa. Wallahi Ammi, sharrin shedan ne." Kuma wani irin wawan gigitaccen mari Abel ya sauke mata har guda biyu, wanda ya sa ta zubewa kwance tana haɗiye sauran maganar cikin tsananin tashin hankali, saboda yau ne karo na farko da aka taɓa lafiyar jikinta a gidansu. Kasa magana Ammi ta yi sai hawaye saboda sun kasa riƙuwa yanzu kam. Cikin bakin ciki Abel ya ce, "Saboda san ranki kika sayar da mutuncinki, kika ringa wasa da amfani da ƙaunar da 'yar uwarki ke miki, har kina ƙarya da zance mai girma na cewa kina da ciki dan kawai ba kya so. Kin yi wa kanki Fadima, kin yi wa rayuwarki. Ban miki baki ba, amma wannan abin da kika yi shine babban kuskure mafi girma da zaki yi da na sani a kansa. Amma tunda ke ce kika zaɓa hakan, 'yar uwarki za ta je Dela. Ke kuma idan kin gama tsare-tsaren burukan naki, Ahmed ɗin ya fito zan muku aure da shi. Allah ya bawa kowa alkhairin da yake fata." Miƙewa ya yi raya ɓace ya fice ya bar gidan. Ammi ma Ƙala bata ce mata ba, ta miƙewarta. Maryam na riƙe da hannunta. Babu kunya Fadima ta tashi zaune tana share hawaye. Duk fushin da za a yi ta san kowa zai sako da ita tunda buƙata ta biya an gama mai wahalar. Kallon Nuru ta yi za ta yi magana, Nurun ta miƙe ba tare ta kalle ta ba. Zuciyarta na mata zafi da raɗin abin da Fadima ta yi mata. Bakin ciki 10 da 20 kenan. Ga tafiya Dela, ga abin da Fadima ta yi. Ita rayuwarta ma ta ruguje ga baki ɗayanta saboda shi kenan ta tabbata ba ta da rabon zama a cikin igiyoyin aure. Idan ta je Dela ta riga da ta zama na gestati. Idan ba Allah ne ya mata rabo ba ta samu damar shiga inuwar aure ba. Gabaki ɗaya gidan rikicewa ya yi, babu mai farin ciki bare walwala tun daga ranar. Sai Fadima da ta bushe ido ta yi sakewarta da walwalarta da komai tun da buƙatar ta riga da ta biya, kowa ma ya yi ta bakin cikinsa, duk za su dawo daidai ne idan komai ya sake wucewa. Nuru ta sauya sosai gabaki ɗaya yanzu ba ta da walwala, kullum cikin damuwa da tunani take yi. Idanuwanta har sun bushe da kukan da take yi, ta yi ta idanuwanta har sun bushe da kukan, ta yi ta gaji har ta daina sai ido kawai. Ranar da jakadiyar Kalib ta zo duba Nurin, ta yi mata kallo har na ƙurilla, take ta gama tabbatar da cewa Nuru ita ce mafi cancanta, nan take ta kai wa Kalib rahoto. Ya ba da umarnin a fara gyaran ta tun a gidansu kafin kwanakin ɗauko ta su cika. Al'amari ya dawo sabo saboda wani irin zarya da matakan tsaro da bayan da aka kawo aka zuba a gidan ya sa al'amarin ya fara baiwa kowa tsoro da mamaki. Ita dai Fadima ko a jikinta matsuwarta ma a yaya a gama Nurin ta tafi saboda tsoron kar ma wani abu ya gitta ƙara dawo da abin kanta.
Hankalin iyayensu ya fara tashi ne saboda tunanin wannan tsananta tsaron da matakai da suka yi yawa, da wuya idan ba giza za a kai Nuru ba, saboda sai ɗa mafi kusanci da sarauta ake yi wa irin wannan taka tsantsan, amma dai babu iko ko hurumin tambaya. Cikin kwanaki 11 dukkanin waɗanda ya yi wa Nuru kallo ɗaya baya sakewa ƙa'idance, idan ba haka ba hukunci zai hau kansa saboda wani irin sauyi mai yawa da ta yi. Fatarta ta sauya fiye da tsammani, haskenta ya nunku, komai nata santsi yake yi, musamman gashin kanta da ko ɗan kwali baya zama saboda tsabar santsi. Gastura ta alfarma da aka kawo daga Kalif kai tsaye a sirrance. Nuru kam tun safiyar jiya take kuka har idanuwanta ba sa iya gani sosai saboda yau ne ranar tarewarta, ma'ana ranar tafiyarta. Ammi da Abal kwana suka yi suna mata nasihu da rarrashi. Ita amman ma kamar yadda Nurin ke kuka haka take yi. Daren farko lafiyayyun motoci biyar ne suka zo ɗauke da dukiya da abinci tare da suturu na alfarma ga iyayen Nagestatin kafin a ɗauke ta a sirrance tare da mahaifinta ya raka ta ya kai ta har gaban Kalif, wanda ya sake narkawa Abal ɗin dukiyar tukwicin rakiya. Aka nufi wani keɓantaccen sashe na musamman da ya gama haɗa jin daɗin duniya. Wayanan Nurin za ta tare tare da sabbin masu kulawa da ita, su su shida cif cif, haɗi da jakadiyar Kalif wanda ke sake yaba zaɓinsu na Nurin. Gyara kwanciya ta yi a hankali cikin sanyin jiki da rashin kuzarin da ya mamaye ta na kukan da take yi tun jiya da aka kawo ta, haka ta kwana tana yin sa. Juyar da kai ta yi daga kallon makeken ɗakin baccin da take ciki, wanda ita kafa rayuwarta da tunaninta da ma irin labarurrukan da Fadima ke faɗa mata akan akwai daula da jin daɗin rayuwa tare da ƙyale-ƙyalen rayuwa, ba ta taɓa ayyano tunanin ganin su kamar haka ba. Abin ya shallake tunaninta, musamman da tun jiya sanyin AC ke shigarta a hankali. Sai da ɗayar mai aikin ta ta shigo ta duba ta cikin dare, ta ga yadda ta kudindine, ta buɗe mata ƙaton duvet mai tsananin taushi da sanya nutsuwa, ta lallaɓe mata. Bata ma san lokacin ta sake shigewa cikinsa ba, tana gyara kwanciyarta saboda sanyin yayi mata yawa, ga tsoron bakunta na kwanciya ɗaki ita kaɗai. Jin a karo na biyu an sake kwankwasa mata ƙofar ana sake sanar da ita an gama shirya mata abinci, yasa ta tashi zaune ta nufi ƙofar, kafafunta na rawa, murya na rawa, cikin sanyi ta ce, "Gani nan zuwa." Banɗaki ta koma a karo na babu adadi tana sake kakallar ko'ina, bata san yaya za ta yi wanka ba. Gabaki ɗaya a firgice take, ita yanzu ma ta daina kallon wasu abubuwa na masu daula a matsayin jin daɗin rayuwa sai abin tsoro. Jin shirin yayi yawa ne yasa jakadiyar Kalif shigowa bedroom ɗin kai tsaye, ta duba ma keken gadon wanda yake zagaye da wani irin transparent ɗin labule faritas, ta ga bata hango ta daga cikin kan gadon ba. Sai ta juya tana kallon ƙofar banɗaki, ta ƙaraso a hankali ta kira sunanta. Jin jakadiya ce yasa ta fitowa sanyaye tana kallon ƙasa, ta tsaya daga bakin ƙofar banɗakin. Kai tsaye jakadiyar ta fahimci komai, dama kuma daga yau ne za a fara kokkoya wa Nurin komai, hatta kwanciya sai an koya mata. Shiga banɗakin ta yi tana cewa, "Biyo ni ki gani." Shiga suka yi banɗakin, ta fara nunnuna mata komai ɗaya bayan ɗaya tare da fidda sabbin setting brush masu tsadar gaske da kuma toothpaste su ma kala-kala, sai towel da aka jera su ma kusan sun fi guda biyar. Bangaren kayan wanka kuwa sabulu da turaren wanka ba magana. Nan dai ta taya ta komai har kusan wankan ma ita ta yi mata. Sai da suka gama ta fito, Nurin ta sake ɗauraye jikinta, ta fito ɗaure da towel ɗin da ya fi kowanne girma, shi ma kusan da ƙyar ta iya ɗaura shi. Kallo ɗaya jakadiya ta yi mata ta ɗauke kai tana sake yabawa da jinjina wa tunanin Kalif na karɓa wa Ubaid Malik yarinya ɗanya sharaf sa'ar ‘yarsa. Kamar wannan, tabbas za a ga ‘ya'ya masu manyan idanuwa da hanci, don kuwa Nurin tubarkalla, uwa uba kuma Ubaid ɗin da shi kansa idan shi ma ‘ya'yan za su ɗauko an gama magana. Da kanta ta tsaya tana sake nunnuna wa Nurin wasu abubuwan dangane da yadda ta shafe jikinta da turaruka masu kamshi da sauransu. Har ta shirya ta cikin wata doguwar riga wadda ta sake hasko ta, ta naɗa mata gyalen a kanta. Take ta yi fes da ita kamar ba Nurin Abal ba. Haka suka fito tana biye da jakadiya kamar jela. Suka fito babban matsakaicin falonta suka nufi inda aka jera mata abinci. Sai lokacin ne hanjin cikinta suka yi wani irin ƙogin yunwa. Don rabanta da abinci tun jiya a gida da Ammi ta yi mata dole ta ɗan ci kaɗan saboda cushewar da cikinta ya yi don damuwa. Zama ta yi a gurin ɗaya daga cikin bayin ta zo ta zuzzuba mata komai. Nan ma sai da jakadiya ta nuna mata yadda ake amfani da kowanne irin cokali, duk da bata iya ci da cokalin ba. Amma tana da nutsuwar cin abinci tun a gida kowa ya santa a nutse take gudanar da komai na rayuwarta. Wanda zai sa kai tsaye ba za ka gane cewar bata san komai ba na wayewar rayuwa. Babu laifi ta ci abincin sosai saboda tana jin matuƙar yunwa, gashi kuma ba za ta ce ta taɓa cin abinci irin wannan ba. Bayan ta gama cin abincin ne jakadiya ta ja ta ɗaki aka sake kimtsa ta suka nufi gurin Kalib don kai gaisuwar safiya.
Da kuma kai godiya da zaɓen da ya yi wa Nurin, wanda jakadiya a hanya take faɗa mata yadda za ta yi da yadda za ta ci. Suna isa sai da suka yi tsayuwar kusan mintuna 30 kafin aka yi musu iso suka shiga ɓangaren. Tun daga ƙofar farko Nuru ke kallon aljannar duniya, don ma ba halin buɗe ido sosai. Saboda doka ce babu wanda ake bari ya kalli fuskar Nagestati ba tare da Nagest ɗinta ya fara ganin ta ba. Bare ita da take ta Malik guda, shi yasa kusan rabin fuskar ta rufe yake cikin hular doguwar rigar da ke jikinta. Duk tarin ƙofofin falon da suka wuce akwai masu tsaron su har suka kai wadda tafi kowace zama babba da tsaro. Nan ma sai da aka yi musu iso tukunna aka buɗe musu suka shiga sannan aka rufe. Zubewa jakadiya ta yi tana kwasar gaisuwa cikin tsananin girmamawa da ladabi. A natsa ita ma Nurin ta durƙusa ƙasa kanta na ƙasa, ta yaye fuskarta cikin sanyi da nutsuwarta ta gaida shi ba tare ta yi masa kirarin da ta ji jakadiyar tana ta jerowa ba saboda ita kan bata iya ba. Kallo ɗaya ya yi wa Nurin ya tabbatar da nutsuwarta, ya ɗauke kai yana amsa gaisuwarsu tare da ba su izinin miƙewa. Basu wani jima ba suka fito zuwa sashe-sashe na cikin Dela ɗin, wanda wani sashen a mota suka jajje saboda nisa da girman Dela. A yau ta tabbatar da arziki ma ashe na wani suna ne, don kuwa ta ga inda arziki yake magana. Tabbas Dela wani depot ne na arziki, don idanuwanta da tunaninta sun kasa ɗaukar wasu abubuwan da ta gani. A hakan ma cewa ake wai giza ta dame Dela. Tabbas idan mutum bai yi da gaske ba a irin nan tsaf imaninsa zai bar shi saboda kwaɗayin dawwama a cikin irin wannan daula ta mulki. Sai magariba suka samu damar dawowa ɓangaren ta. Duk da haka ba wai ko ina suka samu zuwa kai gaisuwar ba, sai dai duk inda suka je babu wanda ya ga fuskar ta. An dai tabbatar musu da sabuwar Nagestati ce. Tarin tukuicin dukiyar da ta samu a yau ɗin baya bayyanuwa, don ma asalin tukuicin na nan tafe ranar da za a tabbatar da budurcinta Dela ta shaida. Kallon uban dukiyar zinarai da suturu ta yi tana rintse idanuwanta cikin tsananin azabar gajiya, don kafafuwanta har wani numfashin azaba suke yi. Da ƙyar ta miƙe ta daddafa ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta gasa kafafuwanta tana tsiyayar da hawayen tausayin kanta da kewar iyayenta. Ita fa shi kenan yanzu haka za ta yi ta rayuwa, daga ita sai bayi, sai idan Nagis ɗin nata ya buƙaci ganinta a turakarsa. Tunanin hakan ya sa kukanta tsananta, ta fara kuka sosai a cikin banɗakin. Tana cusa kanta a cikin kafafuwanta don a zaune take a cikin abin wanka. Da kanta ta rarrashi kanta ta sake ɗauraye jikinta ta yi alwala ta fito. Ta zo da ƙyar ta tsaya akan kafafuwanta ta yi sallolin da suka wuce ta. Tana yi da ruwa da kanta ta siɗaɗo ta fito cin abinci. Don yunwa take ji kamar za ta kashe ta. Tana zama da kanta ta zuba abincin saboda duk basa nan suna gurin sallah kuma dukkaninsu su ma sun gaji. Hannunta ta saka bata tsaya saka wani cokali ba, kaɗan ma ta ci saboda cikinta da ya ƙulle. Ta sha lemon sabuwar abarba ta miƙe ta nufi ɗaki. Tana shiga ta kwanta take baccin wahala yayi awon gaba da ita. Washe gari ma yini ta ya ɗaki kwance, abinci kawai ke fiddo da ita falo. Har dare bata ga jakadiya ba, sai washe gari da yamma ta zo bayan ta tabbatar da cewa Nurin ta huta daga wahalar shekaran jiya kafin suka fara gudanar da aikin da ke gabansu. Sannan hankali jakadiya take koyar da ita komai na al'amuran rayuwar gidan sarautar Stadela. Duk wani abu da ya kamata Nurin ta sani kuma ta iya ana koya mata shi kuma tana ɗan ganewa. Duk da cewa hankalinta tashi yake idan ana faɗa mata wasu abubuwan ko koya mata, saboda bata san yaya za ta gudanar da rayuwarta a hakan ba. Ta ɓangaren iyayenta kuwa tuni ta aika musu da dukkanin tarin dukiyar tukuicin da ta samu. Kullum sai ta je ta kai masa gaisuwa wanda jakadiya ce ta ɗora ta akan hakan, ba wai don al'ada ba ce, kawai tana son gina ƙauna mai ƙarfi ne tsakanin Nurin da kuma Khalif. Sannan a hankali ta fara sabawa da rayuwar Dela. Ga jakadiya ma da ta ɗan shaƙu da ita saboda tana mata kallon uwa ne ko kuma ta ce mata kaka. Musamman saboda ita ma jakadiyar tsakani da Allah ta ji tana ƙaunar Nurin saboda nutsuwa da kuma biyayyarta. Ga rashin son hayaniya, sai hakan ke sake saka mata nutsuwa da shigar Nurin rayuwar Ubaid. Ko babu komai Ubaidu kamar ɗa ne a gare ta, saboda a gabanta aka haife shi har ya girma. Tsawon watannin ta biyu kenan a Dela, amma har yanzu ko a zance bai taɓa jin maganar wane ne aka bada ita gurinsa ba, kuma yaushe za a kai ta, a ina yake, har yanzu shiru duk bata ji komai ba. Abu ɗaya ta sani shine jakadiya ta faɗa mata cewar wata mai kamawa za a kai ta wani guri. Da farko hankalinta ya tashi jin tafiya wani guri, amma sai jakadiya ta fara kwantar mata da hankali da cewar za su dawo, ba wai zaman dindindin ba ne. Ita dai sam hankalinta ya kasa kwanciya, ko bacci yanzu kasawa take yi sai ta ji kamar rabuwa za ta yi da gida har abada. Ganin kwana biyu har wata rama ta sako ta gaba da tunani da damuwa, ya sa Jekadi ta kai wa Kalib zancen, sai tunani ya shige shi ya ce an fasa kiran zuwan Ubaid saboda idan ya zo ma kowa zai san shi ke da Nagestatin.
Kuma kamar yadda aka san Malik da ikonsa, ba zai taɓa karɓar Nagistati ba, matuƙar baya tare da matarsa. Hakan zai sa a fara tunanin sun rabu, wanda za a iya amfani da wannan gurin muguwar manaƙisar mulki a kawo suka ga karɓar mulkinsa, wanda Kalif ɗin ba zai taɓa bari hakan ta faru ba. Ya fi son koda za a san Ubaid da matarsa sun rabu, zuwa lokacin sun samu wata matar, aure kawai za a ɗaura, idan ba haka ba da matsala babba. Don haka yasa aka matso da tafiyar Nurin tare da bata izinin zuwa ganin iyayenta a daren yau. Katuwar bakar Mercedes Benz ce ta ajiye ta a gefen gidansu da misalin ƙarfe 12 na dare, wanda shine lokacin barinsa fita Dela. Tana kallon ƙofar gidansu jikinta yayi mugun sanyi, ta ji idanuwanta sun ciko da hawaye, ta zuro kafar ta waje a hankali tare da fitowa. Kai tsaye ita ce a gaba, Jekadi na gefenta tana cewa, kar ki yi kuka a gaban iyayenki, za ki ɗaga musu hankali, kuma laifi ne babba yin kuka wa umarnin masarauta, don haka kada ki yi kuka kin ji? Bata ce komai ba, ita dai burinta ta isa cikin gidan ta ga ahalinta. Cikin sa'a kuwa har lokacin Abal ɗinta da Ammi na zaune a tsakar gidan akan shimfiɗa suna shan iska saboda tsananin zafin da ake yi yau ɗin. Maryam ma na kwance a gefen Ammi ta yi bacci, Ammin na ta yi mata firfitar sauro. Da buɗaɗɗiyar murya Jekadi ta rangaɗo sallamar ta, wacce har makota ana ji saboda a san da zuwan Nagestati. Da Ammi da Abal lokaci ɗaya suka miƙe suna kallon ƙofar da sunurin ke shigowa, wadda ƙamshinta tuni ya fara cika tsakar gidan. Da hanzari ta ƙaraso ta faɗa jikin Ammi tana riƙo hannun Abal. Duka lokaci ɗaya tana sakin hawayen farin cikin ganinsu ba tare ta iya cewa komai ba. Cikin tsananin farin ciki Ammi ke mata yare tana cewa, ya Allah Nuru, mun yi kewarki matuƙa sosai. Murmushin farin ciki kawai Abal ke saki yana kallonta ta cikin hasken farin wata, yana sake gode wa Allah da ya bashi ikon ganin ‘yarsa ɗaya ta sami gidan zamanta na rayuwa, saura ɗaya ita ma yana fatan Allah ya bashi ikon ganin yayi mata aure ta tafi nata gidan auren. Zama suka yi tana tsakiyar iyayenta, Maryam ma tuni Nurin ta tayar da ita saboda ba za ta iya tafiya ba su yi magana ba. Tana ganin Nurin ta faɗa jikinta da ƙarfi tana ihun murna, wanda ya tado da gimbiyar gidan wato Fadima. Ta fito cikin wani irin laushi tana jujjuya idanuwa. Ta buɗe da kyau tana kallon mutanen, idanuwan da suka sauka akan Nuru. Ta sake dubawa da kyau ta ga Nuru ce. Da sauri ta ƙaraso tana cewa, Nuru, ke ce tafa yanzu? Dagowa Nurin ta yi fuskar ta ɗauke da murmushin kewar Fadima. Ta taso suka rungume juna tana cewa, na yi kewar ku dukkaninku Fadima. Zama suka yi, Fadiman na binta da wani irin kallon ƙurilla da zallar mamaki. Tana son yin tunanin fahimtar wani abu, kanta yana toshewa da mamaki da kuma tausayin Nurin da rayuwarta ta lalace. Shagala suka yi sosai har sai da lokaci ya ja Jekadi ta shigo da cewar za su tafi. Nan jikinsu duka yayi sanyi, amma haka nan suka ba wa Nuru ƙwarin gwiwa. Abal ya bi ta da wasu irin addu'o'in sanya albarka masu zafi, waɗanda suka sanya jikin kowa yin sanyi suna ta faman amsawa da amin. Har mota suka rako ta ta shiga, Fadima sai kallon komai take yi cikin mamaki, tana ƙaryata abin da idanuwanta ke gane mata, saboda ta san ba komai ba ne duk wannan akan irin rayuwar da ita za ta yi a nan gaba. Nuru kuwa har suka isa Dela, gabaki ɗaya yanzu kanta ya toshe, sai yanda aka yi da ita yanzu kenan. Tana isa ɓangaren ta ɗaki ta wuce, kai tsaye ko tuɓewa bata yi ba ta kwanta tare da rintse idanuwanta. Washe gari aka fita da ita zuwa gurin passport, wanda tun kafin su isa aka tanadi komai, babu wanda ya samu damar ganin fuskarta sai wanda ya ɗauki hoton. Daga can kai tsaye Dela suka dawo, washe gari ma sai da aka fita da ita zuwa wani guri wanda a can ma ta sake tabbatar da cewa mulki wani abu ne na daban, saboda irin girman da ake ba su. Ranar da ta cika kwanaki 6 da zuwa gidansu, ranar aka gama shirin tafiyar ta tsaf. A washe gari ita da Jekadi jirgin su ya bar Ethiopia zuwa ƙasar France. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Duk wuya duk tsanani ina nan tare da ke. Burin raina farin ciki in kasance da ke. Ba ta biyinki a zuciyata ake